To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin namu na Siyasar Najeriya a Yau ma tare ne da Alhaji Muktar Abubakar, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum kuma jigo a jam'iyyar APC. Sa'annan akwai kuma Injiniya Abubakar Garba Malumfashi, wanda zai iya kasance tare da mu a cikin shirin. Abubuwan da za mu duba a cikin shirin na yau kuwa, za mu yi tsokaci ne a game da zanga-zangar da aka kwashe kusan kwanaki 6 ana yi gudanarwa a Najeriya, kuma mu ce kusan sati guda kenan. Za mu ji shin wani irin riba aka ci, riba ce ko asara, da kuma irin kalaman da ya fito daga fadar shugaban ƙasa kan irin nuna damuwa da kuma yin tir da irin kalaman da shi tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya yi, inda ya fito ƙarara ya nuna goyon bayan shi ga masu zanga-zanga domin nuna damuwarsu kan yunwa da kuma kuncin rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki. Da dai fadar shugaban ƙasan ta ce lallai kam ba daɗin wannan al'amari ba, ta yi tunanin shi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasan zai nuna dattaku, ya yi kuma koyi da kamar yadda wato jam'iyyun adawa na ƙasar Burtaniya suka yi wajen nuna goyon bayansu ga gwamnati a daidai lokacin da aka rinka fuskantar zanga-zanga a ƙasar domin a samu kwanciyar hankali da kuma ci gaban ƙasa. To Alhaji Muktar, bari mu fara da tsokaci a game da ita kanta wannan zanga-zanga wacce aka kwashe kusan mako guda kenan za mu ci ana ta faman yin ta. Duk da cewa dai bisa rahotanni da muka samu dai a yau dai kam za a ce abubuwan sun yi sauƙi sosai. Tunda wasu jihohi ma da suka sa dokar ta ɓaci sun fara sassautawa, kamar irin jihar Kano da kuma jihar Filato haka, da wasu yankuna ma da ya shafi jihar Bauchi da Maiduguri haka da dai sauransu, har ma jihar Jigawa. To wannan zanga-zanga dai an yi ta kuma abubuwa da yawa sun faru. Saboda haka bisa nazarin da kai a wannan zanga-zanga da ta faru, wanda ke matasa sun ta ba gwamnati wato wa'adi zuwa lokaci kaza za su idan ba a gyara abubuwa kusan 12 da suka gindaya, amma dai gwamnati ta gaza yin hakan har ta kai ga akai wannan zanga-zanga. Kuma mun ga abubuwa da dama da suka faru musamman ma a nan arewacin Najeriya. Wani sharhi za ka yi mana game da irin wato abin da ya faru kan zanga-zangan nan? Don wasu na ganin cewa ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu idan aka duba yanayin da ita kanta gwamnati ta damu ta kuma fara ɗaukar wasu matakai na gyara. Wasu kuma suna ganin cewa asara aka yi idan aka yi la'akari da irin ɗimbin asara ta dukiyoyi da kuma rayuka da aka yi sakamakon wannan zanga-zanga. Ta haka me za ka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muktar Abubakar kamar yadda ka gabatar da ni. Na farko Malam Aminu, daga lokacin da aka fara zanga-zanga zuwa yanzu, ko kuma daga lokacin da kake magana za a fara zanga-zanga, mutane manya-manya a ƙasar nan musamman malamai da kuma fastoci sun dinga kira ga matasan da suke kirarin yin zanga-zanga cewa zanga-zangan nan fa ba abu ba ne mai kyau, duba da lokacin da kamar yadda ake magana, yes, mun sani cewa akwai yunwa kuma kowa ya yarda ɗan Najeriya muna cikin wani yanayi na takura da kunci na rayuwa. But ina ganin irin wannan lokacin ba lokaci ba ne da ya kamata a ce zanga-zanga aka yi, illa dai mutane su koma addu'o'i, mu koma ga Allah, mu dinga neman tuba ga wasu kurakurai da muka yi. In ma shugabanni muka zaɓa wanda ba su yi adalci ba, to ina ganin cewa ya kamata a ce addu'o'i ma koma yi. Daga lokacin da aka fara zanga-zanga zuwa yanzu, Malam Aminu, in ka kalli tsarin zanga-zanga ga wanda yake Najeriya ya ce maka an ci riba, gaskiya ina ganin kamar kuskure yayi. Domin idan ka kalli jiha irin Jigawa da Kano da aka yi asarar rayuka da kuma dukiyoyi, ba ma Jigawa da Kano ba, kusan duk sassan arewa inda aka yi zanga-zanga ba inda aka yi zanga-zanga wadda ta haifar da ɗa mai ido. Saboda haka a ƙarshe abin da ya sa gwamnati take ta ƙin jinin zanga-zanga shine irin wannan lokutan da duk gwamnatin da take da imani take da tausayi ba za ta so a ci gaba da asarar rayuka ba da kuma ɓannata dukiyoyin mutane. Saboda idan ka kalli jihar Kano da jihar Jigawa inda aka shiga aka ɓalla dukiyoyin mutane aka ɗiba da kuma kayayyakin gwamnati, to ina ganin cewa to wace asara ce wadda ta wuce wannan da asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi? Saboda haka koma baya muka samu inda ake yin zanga-zanga. Zanga-zanga an yadda ƙasa da tsarin doka na ƙasa ya yadda a yi zanga-zanga, amma zanga-zanga ta lumana wadda za a bi ta cikin kwanciyar hankali da nuna gwamnati irin abubuwan da ta yi. Ina ganin sako ya kai da cewa ma za a yi zanga-zanga, dama ba a yi ba ma gwamnati za ta fi ɗauka abin da muhimmanci, ganin yadda aka irin aka yunkuro da za a yi zanga-zanga, kuma gwamnati ta dinga neman hanyoyi wanda za a yi gyara.
Hanyoyin da za a bi.
To a ƙarshe aka dage sai an yi zanga-zanga. Idan ka kalli zanga-zangan fara daga garin nan da muke ciki na Abuja, In ka kalli yadda aka taho da tsarin, tsari ne wanda kawai ake so a yi ma mutane cin mutunci da cin fuska da wulaƙanta dukiyoyin gwamnati da wasu abubuwa, inda Allah ya taimaka da addu'o'i da ake da kuma jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin su na kare al'umma. Shi yasa kaga abin bai yi wani tasiri ba. Kuma dama mafi yawancin mutane wanda suke ganin cewa suna neman abin da za su ci ne, me ma zaka je kana ɓata kanka lokaci? Abin da gwamnati take yi da abin da take ciki da abin da take yi ta sani, kuma da abin da ake ciki kuma ta sani. Saboda haka babu buƙata a yi an fito an cewa shugaban ƙasa ko kuma a'a shugabanni cewa ana zanga-zanga. Su da kansu sun san halin da ake ciki. Tunda yau inda an ba shugaban ƙasar nan dama daga wata 14 da ya fara aiwatar da mulkinsa, ni babban abin da na gani cewa, Malam Aminu, a wannan lokacin da muke ciki, wani abu da shugaban ƙasa ya yi ko ba komai wanda ya kamata a yaba mu shine wannan tsari da ya ɗauko na local government, wanda shine zai iya taɓa al'umma a ƙasa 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 ƙasa, wanda in kana da kansila a tsari zaka je ka kai mashi kaman award ɗinka, ka kai ƙorafi ko akwai kwalbati ko akwai asibiti ko akwai wasu abubuwa, wanda daga nan ne za a dinga samun dama har ma a samu roman demokuraɗiyya. Don haka ya kamata mutane su ba da lokaci. Kwata-kwata wata 14 aka yi. Kuma ni ina goyon bayan malamai da suka ce lokacin kar a yi zanga-zanga, da an bari ba a yi zanga-zangan nan ba, ina ganin da ba asarar wannan abubuwan da ake magana an yi asara yanzu.
To amma wasu suna ganin cewa kamar ita kanta gwamnatin ce ba ta yi abin da ya dace a yi ba. Na ɗaya dai wannan abubuwan shari'ar da suka gindaya mata, abubuwan da ƙasar take fuskanta ko kuma matsalolin da suke ganin su ya kamata a ce an magance 12. Gwamnati kamar babu wani abu da ta yi da aƙalla ƙila ba maki ta yi ko da kashi 30 a ciki da ba kai ga wannan zanga-zangan ba. Ke suka fahimci kamar ita gwamnatin babu wani yare za ta iya gane an ba zanga-zangan nan ba. To ba ganin wannan za a iya ɗauke a matsayin gazawa ce da ita kanta ɓangaren gwamnatin?
Abin da za ka duba, Malam Aminu, shine ba wai gazawa gwamnati ta yi ba. Kamar yadda ne muka magana, da an yi haƙuri na wani ɗan lokaci kamar yadda aka gaya wa shugaban ƙasa wannan buƙatun. Wataƙila ba sai an tafi zanga-zanga ba, ƙila da ba a fito da su ba, yanzu kuma aka fito da su fili aka gaya mishi cewa ga matsala, ga matsala, ga matsala, ga dalilin da yasa za a tafi zanga-zanga. Shi kuma sai ya fara faɗakar wa mutane cewa su ɗan yi haƙuri su bashi lokaci. To da an yi haƙurin daga nan zuwa shekara 2, kusan shekara 2 da rabi, in Allah ya da mutumin da zai shekara 4 ya yi shekara 2 da rabi aka gaba shi da alamar canji, to daga nan kaga in aka fito da layin zanga-zanga ma ina ganin zai fi karɓuwa a ko wani sassa na ƙasar nan. In ka kalli yadda aka yi zanga-zangan, wasu ɓangare sun karɓa, wasu ɓangare ma ba su karɓa ba. Saboda haka ina ganin an yi sauri, da ya kamata a yi haƙurin zuwa wani ɗan lokaci mu ƙara ba wa gwamnati dama. Maybe idan aka tabbatar da lokacin da aka bashi ya kai lokacin da ya kamata a ce wasu abubuwa sun canza, kamar yadda ne maka magana. Ai yanzu ya bullo da maganar local government, sai a ɗan ba da dama mu gani. Watakil kuɗaɗen nan da yake ta magana ya ba wa gwamnoni, kila kuɗin nan ba sa zuwa ƙasa, Malam Aminu. Duk lokacin da suka fara zuwa ƙasa, kila mutane za su ɗan ji sauƙin wasu abubuwa na rayuwa. Kuma yanzu gwamnati in aka ce ba ta komai ba, ai an zo da yanzu misali shugaban ƙasa ya ce ya janye duk wani a haraji da za a kawo abinci ko wani abu da sauransu, abun masarufi dai.
Haraji.
Kaga ai an ɗauki mataki. Kuma maganan subsidy nan da mutane suke ta magana na tallafin man fetur, a dawo da shi, a dawo da shi. Ni a gani na fa, ko kuma a iya tunani na, ni a lissafi na, babu dalilin dawo da shi, domin wasu mutane ne kamar ake ganin kawai suke amfana da abin, sun takure abin suna ta amfani da shi ana cuta al'umma. In shugaban ƙasa ya fito da tsari yanzu mai kyau akan wannan kuɗaɗen da ya janye, kuma su ne yake ba gwamnoni, kuma gwamnonin nan ba su yi wani abu ba. Saboda haka ina ganin cewa ya kamata shugaban ƙasa yanzu ya je canza tunani da kuma lissafi, ko dai ya canza tsari, ko in maganar local government ta tabbata a dinga ba ciyamomi kuɗin nan, ko kuma a fito da wani tsari wanda za a tallafa wa mutane wanda zai ba su gudunmuwa a tsarukan rayuwarsu, saboda wasu abubuwa a samu sauƙin su.
To amma misali idan muka ɗauki irin abubuwan da a ƙasar take ciki, kamar yadda ka kawo misali akan cewa kana ganin tallafin nan ba abu ne wanda ya kamata a cire shi ba, a naka tunanin kenan. Wasu kuma da yawa 'yan Najeriya suna ganin kamar cire tallafin nan da shi shugaban ƙasan ya fara tun ranar da aka rantsar da shi ba tare da ya zauna ya yi nazari ko kuma an ɗauki wasu matakai na rage wato kaifin abin da a wannan subsidin zai cire subsidin zai haifar ba, yana ɗaya daga cikin abin da ya fara jefa 'yan Najeriya cikin wannan ƙangi. Wasu ma suna gani idan ana son wato abubuwa su daidaita, to abin da ya kamata a fara yi kenan a dawo da batun tallafi a ɓangaren man fetur, saboda duk abin da ya taɓa mai a Najeriya sai ya taɓa kowane ɓangare.
Eh, haka ne. Haka ne.
To ba ganin akwai buƙatar tun da ƙasar ta shiga cikin wannan yanayi, ga yunwa, ga matsaloli, tsadar rayuwa ta yi yawa, a gwada wannan abun a gani?
Eh, kamar yadda kai magana, na ce ai ba wanda baya kuskure misali. Idan shugaban ƙasa ya yi kuskure, to kuma 'yan Najeriya su ma sai su sake yin kuskure a fito ana rusa dukiyoyin mutane, Aminu. Ai Saƙo na ce maka saƙo ya je ma shugaban ƙasa. Kasancewar an zo an ce za a yi zanga-zanga, da lokacin da aka zo daidai lokacin da za a yi zanga-zanga, ranar zanga-zanga, sai yan zanga-zanga su ce to tunda dai an kai sakonnin nan ya kai, to an janye zanga-zangan nan, ana so a ba shugaban ƙasa dama kamar yadda ya nema cewa a bashi lokaci. Kamar yadda nake gaya maka cewa ya kamata a bashi lokacin mu ga me zai yi. Duk abin da ka sani, kamar yadda kai magana cewa in aka taɓa harkar man fetur ƙwarai an taɓa kusan ko ina na sassan ƙasar nan. Ban ni a gani na, kamar yadda ne maka bayani a baya, wannan magana ita na tsaya akan ta cewa wataƙila maganar man tallafin man fetur ɗin nan da shugaban ƙasa ya janye, maybe yana da wata masaniya a kai wanda mutane ba su fahimce shi ba. Amma a wannan lokacin abin da na tunani, shugaban ƙasa fitowa ya kamata ya yi ma mutane cikakken bayanin da zai gamsar da su, kasancewar an ɗan samu kurakurai wajen bayanansa na irin yadda mutane suka kalli cewa kamar bayanansa da ya yi bai yi ba ko ma ya harzuka wasu. Bayanansa daidai suke saboda ya faɗa ya ce ya tausaya matalakawa irin halin da suke ciki, kaga saƙon ya kai. Saboda haka ina ganin ya kamata mutane su ƙara ba shi dama su kuma yi haƙuri. Kuma kamar yadda dai muka magana a baya cewa mu musulmai mun yadda da ƙaddarorin rayuwa, kuma wannan jarabta ce ko kuma masifa da Allah ya kawo, illa mafitanmu shine Ubangiji, kuma za mu ci gaba da gaya mishi. Kuma ina tabbatar maka da cewa kamar yadda musulunci ya nuna mana, irin wannan lokutan suna nan zuwa, cewa Allah ya rantsuwa zai kawo mana yunwa kuma zai irin kawo mana tsoro da wasu sauran abubuwa. Saboda haka ni ina so in yi roƙo da duka wannan addinan da muke da su manya-manya guda biyu da a koma ga Allah, a ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙi ya kuma kawo mana ɗauki a cikin al'amuranmu.
To idan muka, kamar yadda ka fara mana tsokaci akan shi jawabin da shugaban ƙasan ya yi, wanda yake da farko ma ana ganin kamar ma ba zai yi ba. Sai kusan 'yan adawa suka fara kira kira lallai fa ya kamata shugaban ƙasa ya fito ya gaya ma 'yan ƙasa wato jawabi domin a fahimci halin da ƙasar take ciki da kojansa.
Haka.
Ranar Lahadi kuwa da safe shugaban ƙasan ya fito ya yi jawabi ga 'yan ƙasa.
Haka.
Kuma abubuwa da yawa da ya bayyana. Kuma a cikin jawabin nan da yawa mutane na sun ta nuna damuwarsu akan jawabin da aka yi. Suna ganin kamar jawabin bai ƙunshi wani abu da zai iya warware matsalar da ake ciki ba. Dinga yi kawai. Kuma sannan wasu jawabi ne wanda abubuwan da aka sani a baya da su aka sani, kamar yana ta faman maimaitawa.
Haka ne.
Wanda yake ana ganin yana ɗaya cikin abin da ya ƙara ce zanga-zangar da aka zo aka yi ma ta zo ta munana, har ma ya kasance wasu ma sun fara ɗaga tutar Rasha.
Haka ne.
To ba ganin cewa shi kan wannan jawabin akwai lam'a da kurakurai a cikin shi kuwa?
Eh, kamar yadda ce ai dan adam kowane yana iya yin kuskure. Shugaban ƙasa a iya bayanansa ƙoƙari yake fahimtar da al'umma cewa akwai fa kuɗaɗe da ya dinga bayarwa, wannan kuɗaɗen kuma sun kasance a cikin kuɗin tallafin man fetur da kuma irin abubuwa da ya dinga bayarwa. Illa dai kamar yadda na gaya maka cewa kusan ba a mugun sarki sai mugun bafade. Wannan gwamnonin su ma sun ba da gudunmuwa na lalacewar abubuwa gaskiya, tunda ana dan ba su tallafin da ya kamata a ce yana zuwa ga talakawa, kuma abubuwan bai je ba. Do shugaban ƙasa ya yi bayani, amma kamar yadda ne maka magana, ya yi bayani a cikin bayanansa ya ce yana tausayawa al'ummar Najeriya irin halin da ake ciki. To ina ganin ba abin da ya wuce musu bayani akan cewa yana tausaya musu, kuma ya nuna cewa ya tausaya a bayanansa ɗin da ya bayani yake yi akan irin abubuwa da irin ya bujuro da su a wannan gwamnatin, ga irin abubuwa da ya yi, ga irin abubuwan da ya shigo musu, ga irin abubuwan da suka bayar. Saboda haka ban ga wani kurakurai a bayanansa ba ne.
To bari mu je ga irin kalaman da ya fito daga fadar ita shugaban ƙasan, wanda ta fito ƙarara ta yi tir da irin wato kalaman da shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya yi, da kuma irin yanayin yadda ya nuna irin kalamai da nuna goyon bayansa ga 'yan zanga-zanga, har ma lokacin da ake zanga-zanga kamar yana ƙara musu ƙwarin gwiwa, duk da cewa dama tuntuni suna zargin cewa kamar 'yan adawa su suke da ƙoƙarin daɗa ingiza wannan wuta. To amma a naka tunanin kana ganin akwai wata hujja fadar shugaban ƙasa ta yi tir da irin kalaman da Atiku ya yi, tunda zanga-zanga nan dai an riga san cewa kundin tsarin mulki na Najeriya shi ya ba da hurumin a yi ta?
A gaskiya ne abinda fadar shugaban ƙasa ta yi na tir da wannan abin, ina ganin a matsayinsa na babba wanda yake shi dattijo ne kuma wanda mutane suna girmama shi kuma suna darata shi, mu ma dukan muna darata shi, amma Kamar yadda aka samu halin da aka samu kai a ciki akan maganar zanga-zanga, yanzu ka ƙara ba wa 'yan zanga-zanga wani ƙwarin gwiwa. Kusan Malam Aminu, babu wani mutum da yake murna a ƙarshe wanda yake kishin ƙasar nan zai yi murna da abin da ya faru akan zanga-zanga. Saboda haka zanga-zangan nan bata haifar mana ɗa mai ido ba, illa koma baya da ta kawo mana da lalacewa abubuwa da taɓarɓarewa tattalin arziki ma gaba ɗaya. Saboda idan ka kalli irin wurare wanda aka yi asarar dukiyoyi, abin takaici ne da abin haushi, musamman ma mu da muke arewa inda abin ya fi tasiri. Kana ɗan arewa ka fito kuma ka ce kana goyon bayan wannan abubuwan da ake, gaskiya ni a matsayinsa na babba ina ganin cewa kaman bai yi daidai ba, ba ya yi kuskure. Ya kamata a ce kira ma ya ga 'yan zanga-zangan da su janye zanga-zangan saboda an samu ɓata gari sun shiga cikin zanga-zanga. Kamar yadda kai magana, tsarin doka na ƙasa ya ba da dama a zanga-zanga. Na gaya maka cewa zanga-zanga yadda ake yin ta, Malam Aminu, zanga-zanga fitowa ake a tsaya cikin kwanciyar hankali da lumana da ƙaunar juna da annashuwa da sauran abubuwa, a nuna wa gwamnati irin alhini da baƙin ciki na wasu abubuwa da take wanda ba daidai ba. Amma sai ya kasance mutane suna zuwa suna faffasa shagunan mutane ko kuma a kamfanonin mutane na shinkafa da kuma wasu wurare da ake sai da kayan masarufi ko wani abu da sauransu, har ma da kuma zuwa a balle wuraren gwamnati ana mai da ƙasa baya, kuma a ce mutum ya fito yana goyon bayan wannan abin. Wannan ai ya wuce siyasa, kamar ina ganin kawai ba a yi tsari, bai yi tsari mai kyau ba. A matsayinsa na wanda yake so ya zama shi ma wata rana shugaban Najeriya, za ka ji daɗi a ce kana shugaba kawai wasu sun zo suna fashe-fashen kayan gwamnati suna lalata dukiyar al'umma, a ce za ka ji daɗi? Which means wanda ya nuna yana jin daɗin wannan abubuwan da ke faruwa bai ma yi kishin Najeriya gaba ɗaya ba. Saboda ai a cikin wannan 'yan kwanakin daga lokacin da aka fara zanga-zanga zuwa yanzu, wannan kwanaki 7 da muka yi, Malam Aminu, irin takura da aka ƙara shiga da kunci na rayuwa ya fi ma abin da ake ciki a baya.
To wasu na ganin cewa ai akwai mamaki idan har wani zai fito ƙarara ya nuna ganin alamun kamar gwamnati komai ya tafiya daidai, musamman dai idan aka duba halin da ƙasar take ciki. Na ɗaya dai tattalin arzikin ya rushe, sannan kuma yunwa ta yi yawa ƙasa, ƙalubalen tsaron nan gashi nan ko ina, duk an matsaloli da gasu nan sun taru sun yi wa al'umma da baibayi, kuma ana ganin kamar ita gwamnatin babu wani abin a zo a gani wanda a cikin da ta yi wanda ke kamata a ce an fara warware irin wannan matsaloli bayan kusan shekaru watanni 14 wanda ke ana gani idan uzuri ne ya kamata a yi mata. Saboda kai me kake gani a wannan hange da kuma nazarin da mutane da yawa har ma masu fashin baki suka yi akan wannan tunani?
Ai duk wanda yake Najeriya, Malam Aminu, ya yarda cewa akwai matsaloli. To amma kamar yadda na gaya maka, babu yadda za a yi a gyara kuskure da kuma a gyara in mutum yana kuskure kuma a zo a ce da kuskuren za a yi gyara. Illa kamar yadda ne maka magana cewa irin halin da muka samu kanmu yanzu ba Najeriya ba ne kawai, wannan abun kamar all over duniya ne gaba ɗaya.
Tsadar rayuwa kenan, ba wai ƙalubalen tsaro ba, ba kuma tattara
Rikice-rikice da kuma tsadar yawa har tsaron ma duka kusan abu ne wanda zaka gani ya zama kusan ruwan dare a ƙasashe, da kuma rashin tsaron da kuma yunwan ma da muke ciki da sauransu. Wannan kamar yadda na gaya ma, dole sai an koma ga Allah, tunda sai an yi addu'o'i. Abinda nake tsammani mutane za su dukufa yi shine kamar yadda na ga an yi a Katsina, mutane sun fito suna alkunutu, suna ana addu'o'i. To ina ganin wannan shine mafitan mu da mu da kiristocin namu, mu koma ga Allah. In aka ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana mafita. Ba wani abu da ya fi ƙarfin Allah. So ba da yadda Allah ake kawo mana shugaba. So kuma in Allah ya amsa ya ce wani ne shugaba, ba wanda ya sai canza shi. Illa ba a so a dinga zage-zagen shugabanni, sai a yi musu addu'a Allah ya ɗora su akan daidai. To tunda kuwa muna addu'o'i, mun tabbata cewa shi Allah ba kuskure ba da ya kawo mana Tinubu, sai mu gaya ma Allah, Allah kuma ya kawo mana mafita.
To shirin siyasar Najeriya yake nan wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, kuma muna tattaunawa ne akan halin da aka shiga na zanga-zanga kusan mako guda, wanda kuma yake za mu je ɗan hutu rabin lokaci a taƙaice. Idan muka dawo za mu ɗora don mu ƙara sauran batutuwan da ya rage a cikin wannan shiri, musamman gani yadda zanga-zangar ta rinka juya ta canza kalo, yadda a wasu jihohin ma aka dinga ɗaga tutar Rasha, wanda ke na gwamnatin tarayya ba ta daɗin wannan al'amari ba. Za mu ji shin shi bakon namu ya yi kallaci yanayin akala da ta canza, sannan kuma wani irin tsare-tsare yanzu ya kamata a ce gwamnati ta kawo sabo dan dai a tabbatar da cewa gwamnatin ta miƙe don gyara wasu matsaloli da ake ganin akwai su. Da haka nan kisha ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
P&B B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Mu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci, yanzu kuma za mu ɗora da ka inda muka tsaya. To Alhaji Kutar, wani abun da ya baiwa 'yan Najeriya mamaki wanda ke kuma sauran ƙasashe ma, a daidai lokacin da ake gudanar da wannan zanga-zanga musamman a wasu jihohi na arewacin Najeriya, sai a ga matasan na sun kai ga suna ɗaga tutar ƙasar Rasha, duk da cewa ofishin jakadanci na ƙasar Rasha, wanda wasu ke ganin kamar da sa hannunsa aka fara ɗaukar wannan mataki, ya fito ƙarara ya ce shi kan ba da yawunsa ba, kuma shi yana nan ga biyayya ga tsari na demokuraɗiyyar ƙasa. To amma wannan tuta da aka ɗaga, wato lauyoyi da kuma masu sharhi a kan al'amuran yau da kullum har da ƙwararru a kan tsaro sun sharhi sosai a kai. Wani kana ga ita kanta fadar shugaban ƙasar nan wannan abu ya ta mata da hankali, kuma abin ya ɓata mata rai. Har shi babban hafsan sojin ƙasa ya ce lallai kam za a ɗauki mataki domin wannan cin amanar ƙasa ne. Kuma ita kanta hukumar tsaro ta farin kaya har ma ta ce ta kama telan ma da ya ɗinka wannan tuta da aka dinga ɗagawa. Saboda kai a wannan abu da ya faru, kai ya kallaci wannan lamari?
To gaskiya Malam Aminu, abin takaici ne kuma abu ne na baƙin ciki wanda wasu ɓata gari da kuma wanda ba sa kishi, kamar yadda na gaya maka a baya, na Najeriya suka zo da wani tsari na maganan juyin mulki, wanda mu muna ganin cewa tsari da ake tafiya na demokuraɗiyya tsari ne wanda yake taɓa al'umma kala daban-daban, kuma abu ne wanda yake tafiyar da tsari mai kyau kamar yadda ake tafiya. Saboda haka wasu mutane ne wanda kamar adawa ta siyasa ko kuma suna ganin shine mafitarsu ta hanyar sojoji su karɓi mulki, ko suna ganin shine biyan buƙatar su, wanda muke ni a iya tsari na da kuma lissafi na da kuma tunani na da kuma irin hirarraki da muka yi da mutane a cikin kashi 100 kashi 85 ba sa goyon bayan wa'annan masu ɗaga tuta, wanda a ƙarshe muna ganin kamar wasu ne suke ba su kuɗaɗe don yin wannan abubuwan, saboda wani ma bai ma san tuta ina bace yake ɗagawa. So in ka kalli irin wannan abubuwan, wasu mutane ne a cikin ƙasan saboda irin ɗimbin arziki da muke da shi, maimakon ya fito ya taimaka wa al'umma sai yake ganin cewa gwanda ya je irin wannan abubuwan saboda wani biyan buƙatar shi. Saboda haka mu ba ma goyon bayan irin wa'annan mutanen, kuma muna ma irin ƙara kira a matsayinmu na matasa su wanda duk aka kama yana da hannu akan irin wannan abubuwan, ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace akan shi, domin mutane ne wanda suke so su yi irin juyar da mulki ta wasu hanyoyi nasu wanda shine suke ganin biyan buƙatar. Saboda haka gaskiya ni na goyi bayan gwamnati na duk matakin da za ta ɗauka akan irin wa'annan mutanen da ta ɗauka, kuma ta yi bincike ta zaƙulo mutanen da suke irin ba su kuɗaɗen da suke yin wannan abubuwan, wanda suke neman biyan buƙatar su ta hanyar ko Putin na wani Rasha ya zo ya shiga cikin maganar juyin mulki, wanda suna ganin cewa kamar ko shi ne yake jujjuye mulkin ƙasashen Afirka. To in ma shi yake juyin mulkin Afirka, mu ba ma neman juyin mulki a Najeriya, ya je can inda zai yi abubuwan sai ya yi. To ina ganin kamar yadda muka yi magana, ko gwamnati ta ɗau mataki da kuma shi babban hafsan hafsoshin Najeriya cewa duk wanda suka kama za su yi mishi abin da ya dace, ni ina goyon bayan su gaskiya.
To wani abin takaici gani yadda zanga-zanga ne wani na ga ita kanta hukumar nan da ke kula da sha'anin harkar karatu na tsangaya har ma da sauran wato ƙoƙarin ganin an raba yara da wato yawon gama gari, ta nuna damuwarta akan yanayin daga ƙananan yara sun shiga cikin tsarin zanga-zangan nan. Wanda ke wasu ma da yawa suna ganin kamar akwai almajirai, har ta nuna cewa kamar akwai gazawa na iyaye da kuma kira da yin gargaɗi. Saboda wannan zanga-zanga kuma hakan ne an ga yara ko a jihar Kaduna sai a ga matasa har sun ƙwace wata mota ta amo ta jami'an tsaro suka dinga amfani da ta, ƙarshe da suka zo suka ajiye ta. To saboda kana ganin wanne irin tsari ya kamata a ce yanzu ita kanta gwamnati ta ɗauka da kuma duk wasu masu ruwa da tsaki da ga cewa irin yara wato sun taso da tarbiyya mai kyau, ba su dinga shiga irin wani al'amura ba?
To a ƙarshe gaskiya Malam Aminu, wannan kayi mun tambaya wadda ya kamata a ce dama tun ɗazu kayi mun irin ta. Ni ina so in yi kira ga gwamnatin Najeriya ta dubi halin da talakawa suke ciki, ta bullo da tsari na ba da ilimi kyauta na firamare har.
Har ma zuwa sakandare in akwai dama, tunda ina ganin a arziki irin namu za a iya. So da gwamnati ta ɗau matakin cewa duk wani yaro da aka kama ƙarami baya makaranta, to ya kamata a nemi babansa, a kuma ba a fito da tsari na doka wanda ta ba da damar dole ya zama dole ɗanka ya tafi makaranta idan aka ba da ilimi kyauta. To wannan shine kiran da nake son yi wa gwamnati, kuma ina fatan gwamnati za ta ji wannan saƙon nawa ta kuma ɗauki mataki ta duba abin da ya dace ta yi.
To amma misali idan muka ɗauki batun abin da ya shafi samar da ilimi kyauta ɗin da ke magana, ana ganin duk da cewa kamar ka faɗa cewa ƙasar tana da ɗimbin tattalin arziki, amma zai zama abu ne kamar mai matuƙar wahala. Amma dai idan ma aka inganta sha'anin harkar karatun shi ma wani abu ne. Don sau tari babban matsala ma sai ga ɗaliban ko kuma ɗaliban ma da ake yayewa kowane lokaci ana yaye sun sai ga aikin ma ya gagara. Kuma gwamnati ba ta fito da wani tsari ta da ke ɗalibai tun suna makaranta a ce sun koyi wata sana'a ta hannu da ke ko ba karatu za su kasance masu dogaro da kansu domin gudun irin wannan matsaloli, domin yawanci matasan da suka shiga cikin wannan tsarin ana ganin akwai rashin ayyukan yi. Dan da yawa da suna da aikin yi ma ba za su shiga ba. In dai ba waɗanda suke da ayyukan yi su kuma suna da wani sha'awa ko kuma suna da wasu dalilai nasu na daban. Saboda kana ganin wani irin tsari ya kamata ta gwamnati ta ɗauka ma dan a ga cewa kai waɗanda ma suka yi karatun wato aiki bai zama fitina a cikin ƙasa ba, wani ke kuma aƙalla dai suna fitowa da wani abu za su yi dogaro da kansu.
Malam Aminu, ƙasashe da suka ci gaba irin su China da wasu sauran ƙasashe ba a dogaro da gwamnati, amma karatun shine yafi komai muhimmanci.
Muhimmanci.
Idan aka yi shi a ƙwaƙwalwar mutum za ta buɗe, zai yi tunani. Akwai abubuwa da yawa wanda suke da muhimmanci in ka yi su a nan Najeriya. Kuma muna da, kamar yadda na maka magana, muna da ƙarfin arzikin da duk wani ɗan Najeriya in dai ba za mu dogaro da gwamnati ba, za mu dogara da kanmu na yin wasu abubuwa. Illa abin da muke roƙon gwamnati a samar da tsaro. Noma kawai, ɗimbin arzikin da za mu samu a noma, Malam Aminu, in muna yin shi, wani abu ne wanda zai kawo mana ci gaba. Ina jan hankalin matasa da ma su dage su yi karatun, kuma mutum ya tsaya ma kansa da kanshi ya yi wasu abubuwa wanda zai ma amfani al'umma, ba wai kawai tunaninka gwamnati za ta baka aikin yi ba.
Aiki.
Wannan shine abin da nake so in faɗa. Yes.
To wannan zanga-zanga dai da aka kammala, su kansu matasa da aka dinga wato nuna musu illolin za su iya haifarwa wanda ke farko ba su yadda ba. Wasu kuma suna ganin cewa za su yi ta cikin lumana, wanda kuma jami'an tsaro abin da suka dinga kira kenan. In za a yi ta lumana za su ba da kariya.
Haka.
Amma muddin aka yi akasin haka to dole ne fa su ɗauki mataki don ba za su sa ido su ga cewa an kawo matsaloli a ƙasa. To yanzu dai an riga an yin kuma ga abin da ya faru kuma an ga abubuwan da suka faru. Saboda haka a nan kana ganin wani irin darasi ya kamata su kansu matasan su ɗauka domin gudun ko da a nan gaba idan abubuwa sun taso irin haka a san hanyoyin da za a bi a warware su ba ta a dinga ƙazamiyar zanga-zanga irin wanda ta haifar da fitina a ƙasa ba.
To Malam Aminu, kamar yadda ka min tambaya, wannan abubuwan na matasa da ake ta magana kullum mu muke magana, mu ne ƙashin bayan siyasa ko wasu abubuwa da sauransu. Malam Aminu, Malam Bahaushe ya ce ta yaro kyau take amma ba ta da.
Ba ta ƙarko.
So saboda haka kafin a fara zanga-zangan nan na gaya maka cewa malamanmu na addini, wannan manya-manyan addinan guda biyu da muke da su, sun ta yin magana da coci-coci da masallatai da kuma ma fitowa kafafen yaɗa labarai cewa kar a yi zanga-zangan nan saboda zanga-zangan nan ba alkhairi ba ce. To duk abin da mutane manya suka dinga magana cewa a bari, to barin shine alkhairi. A ƙarshe dai na gaya maka cewa wannan abin ya mai da mu baya, bayan da yanzu sai an ɗauki wata, ba yanzu kwana 7 aka yi ba, to idan yau aka daina zanga-zanga sai an kila wata 5 ma ba a maida abin da aka rasa ba. To kaga wannan ba alkhairin ba ne kenan. To ina ƙoƙari in gaya wa matasa cewa mu matasa ya kamata mu samu haɗaka, mu kuma faɗakar da junanmu cewa idan haka za mu yi tsarinmu na ba ma jin, ba ma sauraron manyanmu, to fa abubuwanmu ba za su kyau ba. A ƙarshe dole muna neman albarkarsu su sa mana albarka duk abin da za mu yi, to wannan albarkar sai ta bi mu. Amma idan suka ce kar a yi muka ce sai mun yi, to ina tabbatar maka da cewa ko ma meye ne za mu samu matsala akan shi.
Wato kusan za mu ci abin da ya faru kuma kenan.
Haka ne abin da ya faru.
To amma kana ganin hakan zai zama anya darasi ga su matasan nan kuwa ko da nan gaba?
Eh, yanzu ya zama izina ko ya zama darasin ma da yawa wanda suka yi tunanin ma su yi zanga-zanga. Ina ganin a social media wani yana cewa ya fita ya je zanga-zanga a ranar farko, amma rana ta biyu ga yanda ya ga abin ba zai je ba. To kaga irin wannan kaman darasi ne idan mutum ba abin da ya tunani ya gani ba, saboda ko jami'an tsaro sun dinga cewa akwai wasu fa za su shigo, za su yi ɓata gari ne, za su yi koma Boko Haram, kamar irin abubuwan da ya faru a Jigawa wanda Akwai inda wani yake bani labari cewa yau a cikin daji ma an samu buhun shinkafa wajen buhu 300 da wani abu, wanda wasu suka tafi suka gudu suka bashi.
Ɓata gari.
To kaga in ka kalli irin wannan abubuwan, me za a yi da shinkafa a daji? Ka ɗauka ma ka rasa yadda za ka yi da ita, ka je ka ajiye a daji.
Ka ɓoye.
To saboda haka ina kira ga matasanmu mu saurari manya, mu dinga jin maganan manya, shine zai haifa mana ɗa mai ido gobe.
To godiya muke Alhaji Muktar da wannan shawarwari da kuma wannan tsokaci da aka yi mana.
Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu duka duka ina ganin a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana, a madadin shi bakon namu ne wato Alhaji Muktar Abubakar, wanda ya kasance tare da mu kuma ya ba da gagarumar gudunmawa a cikin shirin na wannan rana. Da haka a madadin sauran abokan aiki waɗanda sun tallafa domin gani da shirin ya zo muku. Ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar na da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya yau. Da haka an nake cewa mu kwana lafiya.